Abdulkarim Ibrahim Shikal.
Barkanmu da wannan safiya, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Ga kanun labaran da muke ɗauke da su. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, wanda ke ganawa da manyan hafsoshin tsaron ƙasar, ya umarci tsaurar matakan tsaro biyo bayan harin da aka kai a kan jirgin ƙasa da ke tashi daga Abuja zuwa Kaduna. A kwana a tashi, yau shekaru 10 kenan cur da 'yan ta'adda suka kaddamar da farmakin farko da ya ba su damar mamaye yankin arewacin ƙasar Mali. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dakarunta takwas sun mutu sakamakon haɗarin da jirgin su mai saukar angulu yayi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce akwai alamun haske tattaunawar da ƙasar ke yi da Rasha ƙarƙashin jagorancin Turkiyya. Ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gana da manyan hafsoshin tsaron ƙasar a Talatar jiya kenan, biyo bayan harin da 'yan ta'adda suka kai a kan jirgin ƙasa da ke ɗaukar fasinja daga Abuja zuwa Kaduna. Bayan wannan ganawa, an fitar da sanarwa daga fadar shugaban. Ga kuma Michael Kuduson ɗauke da ƙarin bayani.
A yayin taron, Buhari ya karɓi rahoton halin da tsaron ƙasar ke ciki daga manyan hafsoshin ƙarƙashin jagorancin babban hafsan tsaro Janar Lucky Irabor. Biyo bayan rahotannin da ya karɓa, shugaba Muhammadu Buhari ya yi umarnin a fara shirye-shiryen aiwatar da aikin haɗin gwiwa na tattara bayanan tsaro tsakanin hukumomin, aikin da ya ce zai mayar da hankali a layukan dogo na Abuja zuwa Kaduna da kuma Lagos zuwa Ibadan. Wata sanarwa da kakakin shugaban Najeriya Garba Shehu ya fitar bayan taron ta ce shugaba Muhammadu Buhari ya yi umarnin a gyara layin dogon da 'yan ta'adda suka lalata tare da koma aikin jigilar fasinjan ba tare da bata lokaci ba. Sanarwar ta kara da cewa Buhari ya jaddada umarnin da ya ba wa sojojin ƙasar da su sanya kafar wando ɗaya da duk wani gungu na 'yan ta'adda da ma duk wanda aka gani ɗauke da bindiga ƙirar AK-47 ba bisa ka'ida ba.
To, hukumar kwastam ta Najeriya shiyar jihar Lagos ta ce ta kama jirage marasa matuƙa da kakin soji da wasu miyagu suka yi fasa ƙaurin shiga da su cikin ƙasar ta Najeriya. Abdulrahman Gambo Ahmad na ɗauke da ƙarin bayani.
Hukumar ta kwastam da ke kula da filayen jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke birnin Legas ta bayyana haka ne a jiya Talata, kuma ta kiyasta cewa kuɗaɗen kayayyakin da aka yi fasa ƙaurin nasu sun kai naira miliyan 300. Wannan na zuwa ne ƙasa da sa'o'i 24 da 'yan bindiga suka tarwatsa layin dogo da ya sada Abuja da Kaduna, inda kuma suka kashe tare da sace tarin fasinjoji masu yawa. Yanzu haka dai kwastam ta ce za ta miƙa ɗaukacin kayayyakin da ta kama ga rundunar sojin Najeriya da sauran hukumomin gwamnatin ƙasar da suka dace domin zurfafa bincike kan lamarin. Ba a karan farko kenan ba da ake safarar haramtattun kayayyaki cikin Najeriya da suka hada da muggan ƙwayoyi da makamai.
A kwana tashi, yau shekaru 10 kenan cur da birnin Kidal da ke arewacin Mali ya fada hannun ƙungiyoyin da ke da'awar jihadi, kafin daga bisani ya sake fadawa a hannun 'yan tawaye. A ranar 30 ga watan Maris 2012, 'yan tawayen da ke fafutukar ɓallewar arewacin Mali don kafa ƙasar Azawad mai zaman kanta da kuma ƙungiyoyin da ke kirarin jihadi suka yi nasarar ƙwace birnin daga hannun dakarun gwamnati. To amma duk da cewa Faransa ta tura rundunar farko mai suna Serval don yaƙi da 'yan ta'addar, har yanzu fa ana ci gaba da fama da ayyukan ta'addanci a arewacin ƙasar ta Mali, matsalar da ta yaɗu zuwa ƙasashe makwabta a yankin Sahel. Shugaban Ghana Nana Akufo Addo ya bayar da umarnin sake buɗe iyakokin ƙasar na ƙasa da kuma na ruwa, waɗanda suka kasance a rufe tsawon lokaci sakamakon ɓullar annobar corona. Wannan mataki dai ya fara aiki ne daga ranar shekaran jiya Litinin, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da wakilinmu na Accra Abdullah Shamunu Bako ya aiko mana.
Wannan da yana daga cikin matakan sassaucin da shugaban ƙasar Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya ɗauka don farfado da cinikayya da kasuwanci wanda ke fuskantar matsikar tsawon shekaru 2 sakamakon annobar coronavirus. Ko shin yaya rayuwa ke kasancewa ga mazauna bakin iyakar ƙasar Ghana kamar Aflao da ke da iyaka da Togo da Elubo da ke da iyaka da Ivory Coast?
Ina sana'a na ne daga bodan Benin. Buɗe bodan nan da ƙasar Ghana ta yi, idan ka duba yanzu jama'a sun fara shigowa, kamar dama jira suke yi a buɗe iyakar su shigo su fara sai.
Saboda su yan Cote d'Ivoire ne, su ne suke zuwa su sai kayayyakin mu. Kaga kenan in ba abu da wancan ɓangaren nan, abun bai ya tafiya yadda muke so.
Masanin diplomasiya Abdulmajid Musa ya sharhi dangane da wannan batu.
Wani abu ne da yake ya saurara kiraye-kirayen da ake yi, shi abu ne mai kyau, amma da saura kamar Elubo border da kuma border mu da Togo ba buɗe ba, da a yi yarjejeniya, a yi shawarwari.
Game da su ma suna da wayansu ababen da yake zai hana su budewa ne, mun za mu yi mu magance su, mu ma mu yi kan da za a yi su ma su buɗe wanga bodan.
Sai dai tuni ake kira da cewar in ko lalle an cimma nasara akan wannan buɗe iyakar, dole ne sai haɗe kan dukkanin ƙasashe da ƙasar Ghana ke da iyaka da su domin cimma cikakkiyar wannan matsaya da zuma bunƙasa cinikayya. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
Gwamnatin Chadi ta gabatar wa Qatar da ke matsayin mai shiga tsakani da daftari mai kunshe da jerin shawarwarin da take fatan kulla yarjejeniya da su da 'yan tawaye da kuma ƙungiyoyin wato jam'iyyun adawa. Tawagogi sama da 200 da ke wakiltar gwamnati da kuma jam'iyyun adawa da 'yan tawaye 52 ne ke halartar wannan tattaunawa da ake yi a birnin Doha na Qatar, wadda ke matsayin share fage kafin babban taron duba makomar ƙasar wanda za a fara a ranar 10 ga watan Afrilu mai zuwa idan Allah ya kai mu. Labaran duniya ake sauraro daga nan sashen Hausa na RFI. Jami'an rundunar gwanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya takwas ne suka rasa rayukansu bayan da jirgi mai saukar angulu ya yi haɗari da su a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Kamar da yadda wata majiyar rundunar sojan Pakistan wadda adadin wato mafi yawan sojojin da suka rasa rayukansu 'yan asalin ƙasar ne suka tabbatar. Ga rahoton Zainab Ibrahim.
Duk da cewa kawo yanzu ba a gano dalilan da suka haddasa wannan haɗari ba, amma bayanai sun ce jirgin sufurin One Puma ya rikito kasa ne a daidai lokacin da yake aikin sintiri. Sanarwar ta ce shida daga cikin waɗanda suka mutu a haɗarin sojojin Pakistan ne da ke aikin wanzar da zaman lafiya ƙarƙashin rundunar Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar ta Congo. Da farko dai rundunar ta MONUSCO ta fitar da sanarwar cewa wani jirginta mai saukar angulu ya ɓata a safiyar jiya Talata lokacin da yake sintiri a yankin da ke fama da mayaƙan 'yan tawayen ƙungiyar M23 a gabashin ƙasar ta Congo. Ita dai wannan ƙungiya ta M23 ta kaddamar da ayyukan tawaye a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo fiye da shekaru 10 da suka gabata. To sai dai dakarun gwamnatin sun yi nasarar murkushe su a shekarar 2013 kafin ƙungiyar ta sake farfado da hare-harenta a watan Nuwambar da ya gabata.
Gwamnatin Habasha da kuma 'yan tawayen Tigray na zargin juna da haddasa tsaiko a yunkurin da ake yi domin isar da kayayyakin agaji zuwa ga al'ummomin da ke rayuwa a yankin arewacin ƙasar, inda ɓangarorin biyu suka share lokaci suna gwabza faɗa. Ranar 24 ga watan Maris inda muke ci, gwamnatin Firaminista Abiy Ahmad ta sanar da tsagaita wuta domin isar da kayayyakin suka amince da shi daga bisani. To amma har zuwa yanzu an kasa isar da kayayyakin agajin saboda dalilai na rashin tsaro akan hanyoyin da ke sada mafi yawan yankunan ƙasar.
RFI.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce akwai alamun haske tattare da tattaunawar da aka fara tsakanin ƙasar da kuma Rasha ƙarƙashin jagorancin Turkiyya a jiya. To amma har yanzu dakarun Rasha fa na da ƙarfin da za su iya ci gaba da kaiwa ƙasar mummunan hari a cewarsa. A ranar farko da fara wannan tattaunawar dai Rasha ta bayar da tabbacin cewa za ta sassauta hare-haren da take kaiwa a cikin Ukraine. Kamar yadda za ku ji a wannan rahoton na Nasir Sani.
Burtaniya da Amurka sun nuna shakku kan kalaman na Rasha, amma dai Ukraine ta bayyana cewa mutane bakwai ne suka mutu sakamakon harin da Rasha ta aiwatar kan ginin gwamnati a birnin Mykolaiv. Bayan tattaunawar, mai shiga tsakani na Ukraine David Arakhamia ya ce akwai isassun sharuɗan da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky da shugaban na Rasha Vladimir Putin za su cimma. Sannan Arakhamia ya kuma yi kira da a samar da hanyar tabbatar da tsaro managarciya ta ƙasa da ƙasa, inda ƙasashe masu ba da tabbaci za su yi aiki daidai da wata dokar NATO mai lamba 5. Hakanan mataimakin ministan tsaron ƙasar ta Rasha Alexander Fomin ya ce an samu nasarar tattaunawa da ake yi kan matsayin Ukraine na takatsantsan akan batun makaman nukiliya. Bisa haka ne aka yanke shawarar rage fafatawar soji a kusa da babban birnin ƙasar Kiev da kuma birnin Chernihiv a cewarsa.
Mahukunta a Isra'ila sun tabbatar da mutuwar mutane biyar bayan da aka yi wata musayar wuta a garin Ben Brak kusa da birnin Tel Aviv a jiya Talata. Wasu bayanai sun ce dai hare-haren da aka kai an kai su ne lokuta biyu mabambanta, kwanaki biyu bayan da wani hari aka kai wani harin da aka bayyana cewa mayaƙan ISIS ne suka ɗauki alhakin kai shi. Saudiya da ke jagorantar ƙawancen sojoji da ke kai hare-hare kan 'yan tawaye a cikin ƙasar Yaman ta sanar da tsagaita wuta daga wannan Laraba har sai zuwa ƙarshen watan azumin Ramadana. Tsagaita wutar, kamar yadda sanarwar da kamfanin dillancin labaran Saudiya ya fitar, ta fara aiki ne tun daga misalin ƙarfe 6 na safiyar yau Laraba a cewar mahukuntan ƙasar ta Saudiya.
Labaran duniya fa sun zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Yanzu kuma lokaci ne na labaran wasanni tare da Ahmad Abba. Barka da wannan safiya ko?
Barka da asuba, Abdulkarim Ibrahim Shikal.
To, muna sauraron ka.
To, an yi ta dai ta kare. Ƙasashe biyar da za su wakilci Afirka a gasar neman cin kofin duniya da ƙasar Qatar za ta karɓi bakunci cikin wannan shekara sun samu tikitinsu a daren jiya. Bayan kammala haɗuwa ta biyu na wasannin neman gurbi da aka fafata.
Haka.
Ƙasashen kuwa su ne Senegal da Kamaru da Ghana da Morocco da kuma Tunisia. Tauraron ɗan ƙwallon Liverpool Sadio Mane ya taimaka wa Senegal ɗin da ke zama zakarun Afirka zuwa gasar cin kofin duniya da za a yi Qatar ɗin bayan nasara kan Masar a bugun finariti. Haɗuwar farko ɗaya, Abdulkarim, Senegal ta sha kashi a hannun Masar da ci ɗaya mai ban haushi. Sai kuma aka rama a haɗuwar da aka yi a jiya ɗin kenan a gidan Senegal. Abin da ya sa har aka kai ga bugun finariti. Kamar yadda ya faru a gasar cin kofin Afirka a watan da ya gabata, an ba wa Mane alhakin jefa ƙwallo ta biyar mai muhimmanci ga Senegal, kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba ya jefa ƙwallon, abin da ya baiwa tawagarsa nasara da ci 3-1 akan Masar.
Ka ce sun sake buga dai wasan ƙarshe kamar yadda suka buga na ƙarshe a ƙasar Kamaru.
Haka, eh. To, daga cikin 'yan wasan Masar uku da suka kasa cin ƙwallo a bugun daga kai sai mai tsaron gida, akwai abokin wasan Mane ɗin na Liverpool, wato Mohamed Salah, wanda shi ma ya barar da bugun finaritin.
Bai dai kuka ba ko?
Ah, to kai ma ka san dole ne. Yayin da Senegal ke murnar samun tikitin shiga gasar cin kofin duniya karo na biyu a jere, Masar ta yi kukan rashin nasara a hannun Senegal a bana. To, ƙwallo ɗaya da ɗan wasan tsakiya na Arsenal Thomas wato Partey ya zura a ragar Super Eagles ta Najeriya ya baiwa Ghana damar samun tikitin zuwa gasar cin kofin duniya bayan an tashi wasa kunnen doki 1-1 Abuja. Saboda wasan farko a Kumasi babu wanda ya ci wani, an tashi babu ci.
Abin da ke tabbatar da cewa ya kamata Najeriya ɗin ta yi nasara akan Ghana ba?
Eh, da ba. To, amma dai duk da ƙoƙarin hukumomin Najeriya ɗin na gaggauta rufe ofisoshin gwamnati a Abuja domin baiwa magoya baya damar halarar fili don mara wa Super Eagles ɗin baya, da kuma ƙoƙarin da ɗan wasan gaba na Napoli Victor Osimhen ya yi, ɗan wasan sun kasa tabuka abin a zo a gani kan 'yan ƙwallon, wato gaban magoya baya kusan 60,000 da suka hallara a fili. Fusatattun magoya baya ma, Abdulkarim, sun fansama cikin fili ma tare da lalata duk abin da suka gani tare da haifar da harziki, kaga an dan samu dan tashin hankali. Ai wasan masu nazari kan wasanni suka ce ma kamar irin wasan nan da ake ce a taro a buga na unguwanni.
To ai na ga
Wasu ma na cewa ita Ghana kanta da ta yi nasara akan Najeriya, dukkan su ba wanda ya cancanci ya je ma yawa za su je dai su ringa ba mutane point.
ya ɗauki ma ko da To, a gaida Ahmad Abba daga nan sashen Hausa na RFI. To bari mu sake komawa a tarayyar Najeriya, inda matsalolin tsaro ke ci gaba da bishirwa da fuskoki daban-daban, domin kuwa matsalar ayyukan 'yan bindiga da ke garkuwa da mutane da ko kuma sace mutane da ke tafiye-tafiye a motoci ta zarta har zuwa hatta waɗanda ke balaguro a jiragen ƙasan ma ba su tsira ba. Wannan ya sa masana lamuran tsaro ke ci gaba da tambaya game da makomar ƙasar, musamman idan haka za a tafi ta fannin irin matakan da ake ɗauka domin kare lafiyar jama'a. Shamsiya Haruna ta tattauna da masani harkokin tsaro, squadron leader mai ritaya Aminu Bala Sokoto, domin jin yadda yake kallon ita wannan matsala ta baya-bayan nan.
A yanzu dai ya kamata, tun da duk wasu abubuwa da aka cewa suna kawo takunkumi game da aiwatar da wannan abin an kawar da su. To ya kamata a ce gaskiya yanzu gwamnatin tarayya ta zo ta aiwatar da wannan abin.
To, akwai umarni da shugaban ƙasa ya bayar tun farko game da matsalar wannan tsaro na cewar duk wanda aka samu da makami a harbe shi nan take. Shin kana ganin wannan doka tana aiki ko kuwa?
A yanzu kuma to ba ka cewa ba ta aiki ko ka ce tana aiki. Inda dai magana abin da na emergency na gaggawa ba ba aiwatar da shi ba, amma dai magana cewa kuma duk wanda aka gani da makami ana yi. Sai dai za a ga mutane wanda adda wannan makamin suna da wuya a gano su, tunda matsalolin da aka gare mu duk da su jami'an tsaron ba su tsayawa waɗanda ka tarewa a hanya su yi bincike, ba su tsaya su yi a sun sha'awa abin da za su samu. Saboda ka ga wannan abu yana da wuya ka gane wanda ya kasance in dai ba an zo ana harba harba ba.
Amma gaskiya muna da matsala ƙwarai da gaske game da harkar tsaro.
To duba da cewar wannan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kana ganin ana ladabtar da shugabannin tsaro tunda su ne suke da alhakin kawo gyara akan wannan al'amari?
Ya kamata zai ga inda ya kamata, inda aka san muhimmancin harkar tsaro. Da yanzu kamar misali babban mai ba shugaban kasa shawara akan harkar fannin tsaro, ya kamata a ce yanzu an samu wani an canza shi wanda zai ƙoƙari ya ga cewa shi ma na shi gudunmawar za su kawo a ta wannan abu. Amma zama ne kasancewa wurin nan mu ba mu ga wani abu da yawa an ce an canza shugabannin abin da tsaron su kaɗa da shugaban tsaro na hukumar sojoji na sama da na ƙasa da na kuma ruwa da 'yan sanda, duk wannan an yi, amma har yanzu abin kamar abin da abin ke cewa an shuka dusa. Ya kamata a ce an garan bawa mutum da mun san cewa shi shugaban kasa gwargwado ya yi aikin shi, saboda shi yana ba da duk abin da aka ce duk an ga da abda hakkin su wannan abu, idan ba su yi ba sun hakaka, to ya kamata yanzu a ce to ya kamata a canza su ko a san wata makama hanyar da ya kamata a ga cewa an bi.
To duba da cewar har yanzu wannan al'amari na sha'anin tsaro a arewa maso yammacin Najeriya na ƙara kamari. In har gwamnati ba ta yi gaggawar ɗaukar mataki farawa tun daga yanzu ba, me kake gani yake tunkarar wannan yanki?
In ba ta yi ba, abin da ya ci gaba shi don kai in ka duba ai ba yanzu abin ya fara ba, abin ya raɗe tun shigan mu haka siyasa ne. Akwai abubuwa ana mu cewa siyasa ce, akwai wasu kuma wanda zan cewa su ba daidai ake musu ba, suna son kila an kare musu wata hanyar da suke sata su ma su yi abin nan. Akwai wasu wanda ka yi kuma saboda siyasa ita kanta, cewa an ta kan siyasa to bari su yi domin su gaskiya za su samu garaɓasa ta wani nuna cewa gwamnati ta kasa. Amma abin da an nan yanzu gare mu ni ina ganin idan har ita gwamnati ta kasa, to sai a abin da ya kasance cewa mutane su ga cewa a abin nan zai yi abin nan shi ne ya gwamnati ta yi, shi ne ta ba da dama 'yan Najeriya su samu makamai don su kare kanin su. Na yanzu ina ganin an fuska ga wannan cewa a ba 'yan Najeriya dama, an yi ta kira a haka, amma haka ya kamata a yi inda an kasa cewa a ba su kariya su ma su kare kansu.
Wato zantawa kenan tsakanin Shamsiya Haruna da kuma squadron leader mai ritaya Aminu Bala Sokoto game da sha'anin tsaro a Najeriya. To a game da wannan matsala ta sha'anin tsaro musamman ga matafiya na ƙasa ko kuma a jirgin ƙasa, hatta kuma a sauran ɓangarorin Najeriya, za ta kasance dama a gare ku domin bayyana ra'ayoyinku, shin ina mafita, a cikin shirin filin ra'ayoyinku masu saurare.
RFI.
To madalla, na tare da sashen Hausa na RFI, bari mu je ga shirinmu na gaba kai tsaye.